Alhamdulillah jama'a, Allah ya kare ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci. Ta nuna musu cewa fa ita ba da wasa take ba, ita da gaske take, kuma ta nuna musu cewa ita yanda suke gadara da hauka, ita ma haka take gadara da hauka. A yanzu yanzu nan cikin daren nan ta fara aiwatar da aikin da kuma gargaɗin da ta fito ɗazu ɗazun nan ta yi. A yanzu haka dai ƙasar Qatar tana nan base base na ƙasar America, wanda da shi ne aka dinga amfani ana yakar ƙasar Iran a kwanakin baya, ko kuma ce a shekaran jiya. A yanzu haka Hudaida, base ɗin America wanda yake cikin Qatar, ya fara iban missile missile, an yi dugu-dugu da shi, an yi fata-fata da shi a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci kuma ta sha alwashin cewa dukkan base ɗin nan na ƙasashen nan guda 10 na yankin Khalij, wato yankin Larabawa, sai ta kai musu hari. To fa yanzu jama'a, kowa zai fito a mutuminsa. Yanzu kowa zai tsaya a matsayinsa fa. Yanzu in kai munafikin musulmi ne, zaka tsaya a bayan munafikan musulmai. In kai musulmi ne na gari kuma, zaka tsaya a bayan musulmi na gari fa. Yanzu ba wani magana ɓoye ɓoye, ba wani magana doze doze. Yanzu ne musuluncin za a gane musulmai na gaskiya, kuma za a gane na ƙarya. To yanzu dai gashi nan Jamhuriyar Musulunci ta fara ayyakar da, ta fara kakkaɓa, ta fara rugulugu da base base ɗin American wanda yake Qatar. Akwai na Saudiya, akwai na Oman, akwai na Qatar, akwai na Iraki, akwai na Kuwait, akwai dai na ƙasashe daban-daban. Kuma duka ƙasar American ta zo ta jibge makamanta domin ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Jama'a, kar ku ga Jamhuriyar Musulunci tana yaƙar wa'annan ƙasashen ku yi tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta zo ne don ta yaƙi wa'annan ƙasashen. A'a, ta zo ne don ta kare kanta kuma ta tayar da wannan base base ɗin wa'anda munafukan musulmi suka ba ƙasar American domin su yaƙi Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka yanzu ne kowa zai tsaya a matsayinsa, kowa zai tsaya a matsayinsa. Yanzu ne za mu gane munafukai na gaske wanda suke bayan Yahudawa da kuma musulmai na gaske wanda suke bayan addinin Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci dai ta fara a yanzu nan. Hudaida ba maganarta. Bayan kai hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta yi, kuma ta ba al'ummar Qatar haƙuri, ta ce ta tabbatar da cewa ba za ta kai musu hari inda zai cutar da su ba, kuma ba za ta kai musu hari wajen gine-ginen su ko kuma wajen matatan man su ba, ko kuma wani gurin da ƙasar take wanda mazaunin ƙasa ne. Duk gun da za ta kai hari, guri ne wanda American ta mamaye, ta zo ta ajiye base ɗinta domin ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci. To ya kamata mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Jama'a fa an fara, an fara maganar wani noke-noke babu. Yaƙin duniya na uku ya fara, ya fara. Yanzu ne za mu gani wanda ya kamata, wanda ya dace, wanda ya tabbatar da cewa shi musulmi ne. Yanzu za mu gan shi a ɓangare. Yanzu za mu gano munafukai wanda suka daɗe a rigar Musulunci kuma suke cin duniyar addinin Musulunci, suke taimaka Yahudawa. Yanzu ne za mu gansu. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin